Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar fashewar tankar mai a can jihar Jigawa sun haura 140, yayin da gwamnatin tarayya ta ba da umarnin gaggauta gudanar da bincike kan al'amarin. Shugabannin kwadago na ganawa da wakilan gwamnatin tarayya kan ƙarin farashin man fetur. Dakarun soji sun hallaka waɗansu 'yan bindiga da suka yunkurin karɓar kuɗin fansa naira miliyan 1.5 kan wasu mutane huɗu a jihar Kaduna. A ƙetare, an rufe wani gidan rediyo a birnin Istanbul bayan gabatar da wani shiri da aka yi magana akan kisan kiyashi dangane da 'yan Armenia. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba da take zama 13 ga watan Rabi'u Thani shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. To bari mu fara labaran na ƙasa da ƙetare da ƙarin bayani kan fashewar tanka da ta afku a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura a can jihar Jigawa a daren jiya. Yanzu haka dai adadin waɗanda suka mutu sanadiyar fashewar ya haura 140 a jihar Jigawa. Shugaban ƙaramar hukumar Taura da ke jihar Jigawa, Sha'ibu Hambali, shine ya tabbatar da hakan da yammacin wannan rana yayin wata tattaunawar kai tsaye da Arewa Rediyo. Turakin na Taura ya kuma ƙara da cewar an ƙirga gawakin ne a lokacin da aka yi musu jana'iza a yammacin wannan rana, wadda ta samu halartar gwamnan jihar ta Jigawa, wato Umar Namadi. A cewar dai sama da mutane 70 da ke karɓar magani a asibitoci daban-daban a ciki da wajen jihar ta Jigawa, wasu na asibitocin wato karamar hukumar Ringim, wasu kuma na Guru da ke jihar Yobe, wasu kuma na Bauchi, yayin da waɗansu ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wasu kuma na asibitin kashi na Dala suna ci gaba da karɓar magani. To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira da sake fasalta tsarin kula da harkokin sufuri, musamman ma wanda ya danganci wanda ake gudanarwa da ababen hawa masu amfani da man fetur a faɗin Najeriya. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar yau dai, mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima a madadin shugaban ƙasa Tinubu ya nuna alhininsa dangane da mutuwar waɗanda mutane suka mutu a lokacin da aka fuskanci ibtila'in nan na fashewar tankar mai a jihar Jigawa, har ma ya addu'ar Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun hadimin fadar shugaban ƙasa Stanley Okocha ya sanar da cewar gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki ga waɗanda ibtila'in ya shafa. Ta cikin wani saƙon ta'aziyya dai, Kashin Shatima ya miƙa sakonsa na alhininsa ga lokacin al'umma da kuma iyalai. Hakan na zuwa ne yayin da majalisar dattawa ta buƙaci hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa da ta riƙa wayar da kan al'umma dangane da illolin ɗibar mai daga tankokin man fetur. Fashewar da ta afku a garmar hukumar Taura da ke jihar Jigawa ta sanadiyar halaka mutane sama da 140, inda kuma ƙarin waɗansu da dama suka jikata. Majalisar dattawa ta bayyana cewar wayar da kan jama'a ta ɓangaren zai daƙile faruwar irin waɗannan itilawai. Matakin dai ya biyo bayan wani ƙudiri da Sanata Hussaini Uba mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso yamma ya gabatar, wato Walin Kazaure. Har ila yau a jihar ta Jigawar da ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasa ta umarci hukumar da ke sa ido kan harkokin man fetur da ta gudanar da cikakken bincike dangane da fashewar tankar mai da ta afku a daren da ya gabata. Ministan albarkatun man fetur ƙarami kenan na ƙasa, Sanata Heineken Lokpobiri, shine ya gabatar da umarnin a yau ɗin nan biyo bayan ibtila'in da aka fuskanta a garin Majiya da ke karamar hukumar Taura a jihar Jigawa. Ministan ya bayyana rashin jin daɗin sa dangane da afkuwar al'amarin ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai bashi shawara kan harkokin kafafen yada labarai inda mai kawo kafo Lakweberi ya mika taziyarsa ga iyalai na waɗanda ibtila'in ya shafa a jihar Jigawa. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin yin bincike da tabbatar da ganin cewa an ɗauki matakai da suka kamata, inda majalisar dokoki ta ƙasa ta kaddamar da bincike kan dangane da rahotannin shirin tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, inda ta yi watsi da jita-jitar a matsayin labaran ƙarya. A zaman majalisar da aka gudanar yau dan ne dai majalisar dattawan ta miƙa batun ga kwamitin ta mai kula da harkoki da ya shafi ayyuka na musamman, inda ta ɗora wa kwamitin alhakin yin bincike Dangane da asalin labarin ƙaryar da ake ci gaba da yadawa. Da yake jawabi da Akpabio ya mai da martani ga jita-jitar da ake yadawa shafukan sada zumunta cewa hukumar DSS ta karɓa iko da majalisar dokokin ƙasar nan da zumma yunkurin tsige shi daga kan kujerarsa. A cikin taushin zuciya dai ya bayyana cewa majalisar dattijai tana gudanar da harkokin lami lafiya kuma ba ta da masaniya dangane da labaran da ake yadawa. Har ila yau a majalisar dattawan dai an tabbatar da naɗin kwamishinonin tarayya guda 18 na hukumar tattara kuɗaɗen shiga da rabon arzikin ƙasa. Tabbatar da naɗin nasu ya biyo bayan gabatarwa da kuma amincewa da rahoton da shugaban kwamitin haɗin gwiwa na dangane da tsare-tsare da harkokin tattara arziki da kuma kuɗi, Sanata Abdullahi Abubakar daga Kebbi ta Arewa, ya gabatar a zaman majalisar da aka gudanar a yau. Yayin da ya rage sama da watanni 2 gabanin karewar shekarar kasafin kuɗi ta 2024, majalisar wakilan ƙasar nan ta ja hankali akan karya dokar kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yunkurin yi. A wani ƙudiri dai da ɗan majalisa Kilamen Jumbo ya gabatar, 'yan majalisar sun ja hankali akan yadda ba a gabatar da ƙididdigar kasafin kuɗi na 2025 a gaban majalisar dokoki ta ƙasa ba watanni 2 kafin ƙarshen shekarar 2024. Majalisar ta yi tambaya dangane da lokacin da ake da shi akan kasafin kuɗin, musamman ma dangane da kasafin kuɗin shekarar da muke ciki ya kusa karewa, da kuma zartas da jadawalin matsakaicin zango na takardar kasafin kuɗi da kuma cikakken daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025. An dai mika batun ga kwamitin tsare-tsaren ƙasa a cikin zauren majalisar. Majalisar Wakilai ta kira ga gwamnatin tarayya da ta rage farashin man fetur da kuma na gas ɗin girki da aka ƙara a kwanan nan. Kiran dai ya yi daidai da wani kuduri da shugaban marasa rinjaye Kingsley da ya gabatar a gaban majalisar a birnin tarayya Abuja a yau ɗin nan. Cinda yayin da yake gabatar da kudirin ya jaddada buƙatar shiga tsakani domin rage farashin da ya shafi na man fetur din da haraji da kuma samar da tallafin gas da na dafa abinci da ake kira da LPG a gidajen mai na musamman ma da kuma gidajen masu ƙaramin ƙarfi. Don haka majalisar ta yi kira ga kamfanin albarkatun man fetur na ƙasa NNPC Limited da ma'aikatar albarkatun man fetur da ƙasa da sauran hukumomi da abin ya shafa a kansu gaggauta yin gyara tare kuma da kula da matatun mai na cikin gida. Shugabannin ƙungiyoyin kwadago da suka da NLC da kuma TUC yanzu haka suna wata ganawa da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnatin tarayya da ke can birnin tarayya Abuja dangane da tsadar farashin man fetur. Waɗanda suka halarci ganawar sun haɗar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, sai ministan kwadago mai su wato ministan kwadago Nkiruka Onyecha, sai Wale Edun ministan tattalin arziki, da Alhaji Muhammad Idris ministan wayar da kan jama'a da kuma harkokin yada labarai. Haka kuma akwai ƙananan ministocin albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri da kuma Epo, har ma da wakilan kamfanin NNPC Limited, su ma dukkaninsu sun halarci ganawar. Ganawar dai tana da alaƙa da ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan nan wadda ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta koka a kai a baya. Ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa reshen jihar Legas ta kaddamar da waɗansu baburan a daidai da sau masu amfani da iskar gas guda 3,000 na rukunin farko wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 10.2 domin sauƙaƙa ƙalubalen sufuri da ake fuskanta a Najeriya. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar NURTW Alhaji Aziz Abiola shine ya kaddamar da baburan masu amfani da gas samfurin CNG yau a babu gaskiya a jita-jitar da ake yadawa. Sun kara da cewa hasashe ne kawai da kuma rura wuta yadda ake rawaito waɗansu bayanai da suke bayyana cewa an yi wani taro a birnin Fatakwal na jihar Rivers wanda kantomomi guda 17 suka halarta kuma suka ɗauki matakin cewa za su soya sheka daga cikin jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC. A ɓangaren tsaro kuwa, sojoji sun hallaka waɗansu 'yan bindiga guda biyu da suka yi yunkurin karɓar kuɗin fansa naira miliyan 1.5 a kan waɗansu mutane guda huɗu da suka sace a ƙauyen Mai Ido da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna.
Sojojin sun ceto waɗanda al'amarin ya ritsa da su ne da suka haɗar da mata guda uku da yaro guda ɗaya bayan farmakin da suka kai a ranar Talata 15 ga watan Oktoba da muke ciki na shekarar 2024. Wani shugaban al'ummar yankin da ya tabbatar da faruwar al'amarin a yau, inda ya bayyana cewa sojojin sun yi wa 'yan fashin kwanton bauna ne a lokacin da suka isa wurin da aka amince domin karɓar kuɗin fansar. An dai ba haɗa shirin ne da wani ɗan uwan wanda aka sace kuma wani wato da kuma wani ɗan banga, inda sojoji suka garkuwa da mutanen a wurin. Wannan dai ya wani yunkuri ne a wanda aka tabbatar da ya nuna muhimmancin ɗaukar matakai a yunkurin da ake ci gaba dai na kawar da ayyukan 'yan fashin daji a jihar ta Kaduna. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya bar birnin tarayya Abuja na Najeriya, inda zai kai ziyarar kwanaki 2 zuwa ƙasar Sweden. Tafiyar dai wadda mataimakin zai wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu a wani taro muhimmi da za a gudanar da kuma tattaunawa da jami'an gwamnati da ɓangaren noma akan da kuma harkokin ma'adanai, har ma da fasahar zamani da ilimi da sauran batutuwa da dama a can ƙasar ta Sweden. An kuma bayyana cewa zai gana da 'yar sarkin Sweden mai suna Victoria, har ma da firaministan ƙasar ta Sweden. Mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima har ila yau zai kuma gana da bangarori masu zaman kansu tare da kamfanin da ke saka hannun jari, musamman ma dangane da abin da ya shafi samar da ci gaba. Zai kuma dawo Najeriya ne a ranar 19 ga watan da muke ciki na Oktoba. Ana shan labaran ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya sauraron labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya idan aka sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo da ke Play Store akan wayoyin salula. To madalla, za a iya karanta labaran da muke wallafawa da tsamuɗumin su ta shafukan mana sada zumunta da suka da Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. To labaran za su tsallaka ƙetare, inda mataimakin shugaban ƙasar Kenya yake da kwanaki 2 domin shawo kan 'yan majalisar dattawa da kuma yunkurin ajiye aiki ko kuma ajiye aikinsa. Wato rahotanni sun bayyana cewa dai Rigathi, wanda yake fuskantar tsigewa, ya ki amsa laifinsa a zaman da majalisar dattawa ta yi a yammacin wannan rana ta Laraba akan dukkanin zarge-zarge da ake masa da suka da cin hanci da rashawa da kuma haddasa kabilanci, har ma da goyon bayan wata zanga-zanga ta kin jinin gwamnati mai ɗimbin tarihi a ƙasar ta Kenya. Ƙungiyar lauyoyi dai da ta tawagar lauyoyin mataimakin shugaban ƙasar dai na da yau ɗin nan Laraba da kuma gobe Alhamis domin tantance shaidu, kuma 'yan majalisar dattawa za su kada kuri'a yammacin gobe Alhamis. Hukunce-hukuncen dai kotu na a wannan makon ya wa majalisar dokoki da kuma ta dattawa a can ƙasar ta Kenya dama su ci gaba da tafka muhawara dangane da yunkurin tsige mataimakin shugaban ƙasar, duk ko da cewar ana ci gaba da nuna damuwa akan waɗansu kurakurai da lauyoyin mataimakin shugaban ƙasar suka tafka. To sauran sassan duniya kuwa, a yau ne hukumomi suka rufe wani gidan rediyo mai suna Acid da ke can birnin Istanbul, watanni 6 bayan wani bako ya yi magana dangane da kisan kiyashin Armeniyawa ta cikin wata tattaunawar kai tsaye. Amma kuma mai kula da shirye-shiryen rediyo da mai suna Dedem Gantuk ya sha alwashin cewa zai ci gaba da neman hanyar ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen kafar. Tuni dai hukumar da ke sa ido akan harkokin yada labarai a ƙasar Turkiya ta dakatar da rediyon na tsawon kwanaki 5 a watan Mayu, wanda aka bayyana cewa shirye-shiryenta na haifar da kiyayya a ƙasar. Mai kula da harkokin yada labaran dai ya ajiye lasi ya janye wasu sun janye lasisin gidan rediyon a watan Yuli, amma kuma gidan rediyon shirye-shiryensa har yanzu ba su tsaya ba, ana ci gaba da wakana kamar yadda rahotanni ke nunawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To yayin da a kowace ranar 16 ga watan Oktoba ake bikin ranar abinci ta duniya, an bayyana ƙarancin abinci a matsayin babban ƙalubale da duniya ke fuskanta, yayin da aka buƙaci masu ruwa da tsaki da su ƙara haɗa kai da kuma ba da muhimmanci a fannin domin samar da ci gaban da ake buƙata. Har ila yau dai wato an buƙaci a tabbatar da ganin cewar an ƙarfafawa manoma domin samar da ƙarin hanyoyi da za su wadata samar da abinci a faɗin duniya domin kaucewa dukkanin wani ƙalubale dangane da batun da ya shafi samar da abinci. Wannan kira dai ya fito ne ta bakin fitacciyar manomiya kuma shugabar ƙungiyar mata manoma ta Najeriya Wofan, Hajiya Salamatu Garba, yadda ta bayyana hakan lokacin da take zantawa ta musamman da wakilinmu Bashir Faruk Jirmiya. Hajiya Salamatu Garba a wani ɓangare na bikin ranar ta abinci ta duniya ta ce a yanzu ƙasashen duniya na fuskantar ƙarancin abinci wanda ke zama babban ƙalubale yayin da yawan al'umma ke karuwa a kowace rana. Saboda haka ta kira ga masu ruwa da tsaki da su karfafawa manoma da abin da suke buƙata domin bunƙasa harkar noma a faɗin duniya.
Kullum yawa muke, ƙasar noma kuma raguwa yake. Ya kamata mu mai da hankali abinci da za mu noma ya ƙaru, ƙara ilmantar da daraja malaman gonanmu. Abu mafi mahimmanci a ciki yanzu shine rage lalacewan amfanin gona. Rabi daga ciki kafin ya isa kasuwa ya riga ya lalace. So abincin nan lalacewa yake kullum. A bana ƙungiyar Wofan ta yi fafutukan taimakawa manoma da samar da abin da ke busar da amfanin gona cikin ƙanƙanin lokaci mai aiki da hasken rana. Irin tallafi da gwamnati take badawa ta ƙara ƙwarin gwiwa malaman gona, ta hakan manoma za su samu ci gaba.
To Hajiya Salamatu Garba kenan, shugabar ƙungiyar mata manoma ta Najeriya. Ga wani labarin kuwa, kamfanin Jumia da ke hada-hadar kasuwanci ta yanar gizo musamman a ƙasashen Afirka zai rufe ayyukansa a Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Tunisia a ƙarshen shekara. Shugaban kamfanin da Francis Dufay ya bayyana hakan inda ya ce matakin wani ɓangare ne na sake mayar da hankali akan kasuwanni da ake samun riba musamman ma a Najeriya. Don samun riba dai Jumia na aiwatar da tsauraran matakai waɗanda suka haɗar da rage yawan ma'aikata da ficewa daga waɗansu bangarori. Sauran bangarori da Jumia ke ci gaba da ayyukansa dai sun haɗar da ƙasar Masar, sai Kenya da Morocco da kuma Najeriya. Dufay ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa nasarar da aka samu a waɗannan ayyuka da kuma yankuna da ake ci gaba da aiwatar da hada-hadar kamfanin na iya taimakawa wajen cike gibin da aka samu saboda rufe ayyuka da za a yi a ƙasar ta Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Tunisia.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren harkokin wasanni, naɗin mai horaswa ɗan ƙasar waje na uku a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta maza ta ƙasar Ingila na ci gaba da haifar da suka da kuma mai da martani. Nigel Farage dai ya caccaki hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Ingila saboda naɗa ɗan ƙasar Jamus Thomas Tuchel domin maye gurbin Gareth Southgate, inda ya yi tambaya akan cewa me yasa ba za a samu mai horaswa ɗan ƙasar Ingila ba domin ci gaba da jagorantar ƙasar. Tsohon mai horaswar na ƙasar Birtaniya ya bi sahun masu sukar matakin da hukumar ta ɗauka na zaɓen Tuchel wanda zai maye gurbin Southgate bayan da ya yi murabus. Tsohon mai horaswar na Chelsea dai da Paris Saint-Germain da Bayern Munich ya zama na uku wanda ba ɗan ƙasar Ingila ba ne wanda yake riƙe makamin wato na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta maza ta ƙasar.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau 16 ga watan Oktoba a shekara ta 2021 aka halaka waɗansu wakilan jami'an kwastam guda uku tare da 'yan sumoga guda uku yayin wani artabu da aka yi akan hanyar Obafemi zuwa Ode ta jihar Ogun a dai irin wannan rana ta 16 ga watan Oktoba amma shekarar 2021 aka halaka waɗansu sojoji guda uku tare da mayaƙan Boko Haram guda 20 yayin wani ba ta kashi da suka fafata a birnin Maiduguri jihar Borno. To.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanansu. Tun da farko an ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar fashewar tankan mai a can jihar Jigawa sun haura 140, yayin da mutane da dama kuma daban-daban ke kwance asibitoci da suka haɗa da Kano da Yobe da kuma Bauchi, har ma da can jihar Jigawan. Shugabannin kwadago na ganawa da wakilan gwamnatin tarayya kan ƙarin farashin man fetur. A ɓangaren tsaro, an ji yadda dakarun soji suka halaka waɗansu 'yan bindiga guda biyu da suka yi yunkurin karɓar kuɗin fansa naira miliyan 1.5 kan wasu mutane huɗu a jihar Kaduna. A ƙetare, a rufe wani gidan rediyo a birnin Istanbul bayan gabatar da wani shiri da aka yi magana dangane da kisan kiyashi na 'yan Armenia. Duk ganin ido baya ganin fuska sai a madubi. Duk ganin ido baya ganin fuska sai a madubi, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Sandra Kaura da ta tsara su kamar yadda aka ji, sai Khadija Nasir da ta tallafa da fassara, Bashir Sarki sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan almuru. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.